Yabo da jinjina sun mamaye wajen wata liyafar karrama shugaban tashar NTA Hausa Lawal Ahmad Matazu bayan da ya yi ritaya daga aikin gwamnati. Inda ranka ka sha kallo, me ya sanya wasu ke neman aure da haɗa kayan lefen aro? Shin murƙushewar tattalin arziki ne ko kuwa sauyin zamani ne? Haka kuma an ce bashi hanji ne, yana cikin kowa. Amma me ya sanya wasu mutane ke da taurin bashi har su ƙi biya duk da suna da hali? Waɗannan na daga cikin jerin rahotannin shirin Gani Ya Kori Ji da za ku kalla a cikin shirin namu na wannan mako. Ni Rukayya Naja'i zan gabatar da shirin. Yabo da jinjina da addu'o'i ne suka mamaye wajen bikin bankwana da babban manajan NTA Hausa mai ritaya, wato Malam Lawal Ahmad Matazu. Ma'aikata da shugabannin hukumar gidan talabijin ta ƙasa wato NTA sun bayyana irin gudumawar da Malam Lawal Ahmad Matazu ya bayar a wajen bunƙasa shirye-shiryen tashar da inganta yadda ake gabatar da su. Tafawa Hamza Maye shi ne idon gani ya kori ji.
Yammaci ne mai cike da yabo daga abokan aiki, abokai da kuma dangi da suka taru domin karrama ɗaya daga cikin waɗanda suka taimaka wajen inganta ayyukan tashar NTA Hausa. A zamanin Malam Lawal Ahmad Matazu, tashar NTA Hausa ta samu sauyi gagaruma, wanda ma'aikatan tashar da kuma manyan jami'an hukumar gidan talabijin na ƙasa NTA suka yaba da yadda aka samu sabbin shirye-shirye da kuma amfani da na'urori na zamani ta yadda suka inganta gabatar da shirye-shiryen da gamsar da masu kallo.
Yana mu'amala da mutane cikin mutunci, yana daraja mutane, sannan a fagen aiki ba za ka iya cewa ya gaza ba.
A lokacinsa NTA Hausa ta samu sauyi ga sabbin shirye-shirye ga kuma samar da kayan aiki na zamani da yi wa.
Idan mutum ya yadda zai yi aiki irin na gwamnati ko ma wani irin aiki ne, kamata ya mutum ya ba da himma ya yi aiki kamar yadda ya kamata. Kai abin da ya dace a lokacin da ya dace, kuma kai abin bisa ƙa'ida.
Duk abin da yake yi a tsare yake. Kowa ya san Matazu yana ɗaya daga cikin mutane na farko-farko da suka shugabanci ƙungiyar ɗaliban ɓangaren aikin jarida na Jami'ar Bayero. Kuma yana ɗaya daga cikin wayanda suka Allah ya musu arziki lifidin mallakar mota a lokacin nan.
Gaskiya lokacin da ya zo na NTA Birnin Kebbi mun amfana da shi, saboda ya ƙirƙiro zaman shi ma'aikaci mai zance experience, ya ƙirƙiro wasu shirye-shirye daban-daban wanda suka sa NTA Birnin Kebbi har yanzu muna moriyar su, kuma in ce muna samun nasarorin abubuwan da muke samu da yawa Birnin Kebbi, abubuwan da ya bari ne. Saboda haka mun nemi shi fatan alheri a madadin duka ma'aikatan NTA Birnin Kebbi, mun nemi shi fatan alheri da fatar Allah ya sa waje ya fi mishi wurin aikin shi.
Akwai abin da na koya a wurin shi, da hankuri, da karɓan mutane, da yin haraka da kowa da kowa. Kuma kama ni bai nuna bambanci ko kai kabilan wana, kai addinin wana, ko kai ƙaramin staff ko babban staff. Na ka shiga ofis nashi, na shiga zai ce, "Ah, dan TV, bismillah ka zauna." Na tsuguna zai ce, "A tashi ka zauna kujera, haba. Ya kana min haka?" To ya nuna zai ce, "A dukan mu ɗaya ne, dukan mu ma'aikacin NTA ne. Dukan mu ɗaya ne," ba nuna bambanci. Ka shiga ofis na kirka tsuguna ka tsaya mu hira. Za mu zauna mu hira, in ka shiga ma za ka ce ni ma director ne ko ni ma babban mutum ne, kuma gani ni ba babban mutum ba. Gaskiya mutum ne mai tausayi kuma mai karɓan jama'a.
A jawabinsa, Darakta Janar na Hukumar Gidan Talabijin na ƙasa NTA ya yi na'am da yabon da aka yi wa Lawal Ahmad Matazu a matsayinsa na Janar Manaja na gidan talabijin na ƙasa, inda kuma ya ce giɓin da zai bari mai wuyan cikewa ce.
Of course, everybody knows that because
A lokacinsa NTA Hausa ta samu sauyi ga sabbin shirye-shirye. Irin sauyin da ya kawo ya sa NTA Hausa ta samu lambar girmamawa daga hukumar Bonn.
A jawabinsa, Malam Lawal Ahmad Matazu ya miƙa godiyarsa, inda ya ce nasarorin da aka samu nasarori ne na dukkanin ma'aikatan tashar ta NTA Hausa.
Alhamdulillah, na samu dama na yi aiki da mutane waɗanda har abada ba zan mance Yanayin aikin da muke tare da su ba. Sannan kuma NTA ta bani dama na ƙara wasa abin da ya shafi kamar ƙwaƙwalwata ta yadda nake fuskanta da kuma yadda nake kallon rayuwa.
Sun miƙa kyauta ga janar manajan mai barin gado, Malam Lawal Ahmad Matazu. Hakanan ƙungiyar Arewa Youth Assembly su ma ba a bar su a baya ba wajen karrama janar manajan mai yin ritaya.
Shugabannin matasa na ƙasa muka ce to ya kamata mu zo mu karrama shi saboda abubuwan kyautatawa da yake yi ma al'umma, especially su matasa da kuma ɗalibai. Saboda mutum ne mutumin kirki ne, saboda kowa ma ka ga yadda yake yin maganganu mai kyau game da shi. Wasu idan suka gama aiki za ka ga cewa ba sa kyautata wa mutane, sai ka ga cewa ana Allah wadare da su. Amma shi yanzu a matsayin shi na adalin mutum, ka ga yadda ake ta jinjina mashi.
Sanda Malam Lawal Ahmad Matazu ke ritaya daga aiki, a iya cewa ya bar tasha mai cike da inganci da kuma ƙoƙari da ma'aikatan za su yi na ganin cewa sun ɗora daga inda ya tsaya.
Jinjina gare ka, Malam Lawal Ahmad Matazu, kamar yadda nake kiran ogan nawa, sarkin leke-leke. Na karya maka ɗan kwali kamar yadda mutanen gurin ke cewa. Ka kawo mana sauyi da dama a wannan tasha namu ta ɓangaren labarai, shirye-shirye, kai har da ma wannan shiri na Gani Ya Kori Ji. Babu abin da za mu ce maka sai dai Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma rahotonmu na gaba, wato na lefe. Lefe na ɗaya daga cikin muhimman al'adun aure a ƙasar Hausa. A al'ada ana haɗa lefe ne gwargwadon ƙarfin aljihun mai neman aure. Sai dai abin mamaki a nan shi ne, a yanzu wasu masu neman aure na komawa hanyar haɗa lefe ta aro domin cika wannan al'ada. Mai kallo, ka taɓa gani ko jin irin wannan al'amari? Idan baka taɓa ba, to ka biyo mu a cikin wannan rahoto domin gani da idanunka, an ce gani ya kori ji.
A wannan zamani aure ya zama kamar gasa, inda wasu ta kai su ga yin hayar kayan lefe masu tsada ko kayan ɗakin amarya domin a gansu sun yi shagali, amma gaskiyar lamarin daban ne, sakamakon haka ƙarya da yaudarar haya ya yawaita. Shirin ya zanta da wasu al'umma akan irin wannan al'ada sabuwa da ta shigo wa al'ummar wannan zamani.
Za ki ga an kawo lefe gwanin sha'awa, za ki ga ana ta yabawa, ai ta mamaki, wannan lefe haka aka kawo shi. To bayan biki haka da sati 2 ko wata ɗaya, sai ki ga an zo an kare an miji ya ce amarya ta zo za su je unguwa, sai ya je ya kai ta unguwa. Bayan ya kai ta, daga baya sai kuma su zo da abokanansa su shiga gida su kwashe lefe. Sai a zo ana cewa ba ya nan ba ta nan, an zo an kwashe lefe, sai ta koke koke. Daga baya kuma dai za ta rinka tunanin, akwai wata ta rinka tunanin ko dai dama shi ya zo ya kwashe, ya samu dai ya lallaba ta, an kwashe lefe, zai mata, zai mata, har yanzu ba a yi mata ba.
Gaskiya ne, ina da labarin hakan. Za ki ga wasu hada secret su wane ne, sai bayan wata ɗaya biyu haka ki gani namiji ya ce mace ta tafi unguwa, ko kuma wani abu ya faru a danginta wanda ya san ba ta dawo da wuri ba, sai ya zo ya ebe kaya. Daga baya na kirarin an mata sata, sai daga baya ta ga kayan ko ta ji labari, kin ga rai ba zai so ba.
Yana yin abu ne don ya burge mace. Zai je ya samu mai guga yana zaune, ya ce mishi ɗan ara mun kayan mai guga, in wani ya kawo mai kamar kala 20 ko 15, sai ya ce masa ya ba shi aron kala ɗaya ofe, nan da kamar in ya karɓa 5 na yamma zai ce zai kawo mai bayan isha. Zai je ya tsara mace, kuma alhalin ba nasa ba ne, ƙarya ce.
Duk da ana ganin maza da irin haka, wasu sun ce mata ma fa na yin hayar kayan ɗaki don burgewa, wanda yin haka suka ce yaudara ce.
Proud ne kawai a cikin ƙawaye, ba wai wani abu ba ne ba.
Sa auren baya daɗewa, kowa ya ɗau ƙarya ya sa a ka, daga an yi auren ba za a daɗe ba sai ga an samu matsala.
Shikenan alaƙa ta lalace tsakanina da shi, don wallahi ba zan yarda da shi ba. Tunda ya nuna mun maƙaryaci ne shi. Zama da maƙaryaci kuma me amfaninsa?
Malam Abdulkadir Haruna ya ce ƙarya a cikin aure da dukkanin al'amuran rayuwa addinin Musulunci ya yi hani da shi.
Consequences ɗin da zai bayar a cikin auren, kaga hanya ce ta lalata zamantakewa ta aure. Duk yayin da mace ta ga cewa mijinta misali maƙaryaci ne, to Alal hakika wannan yana rage darajarsa, yana kawo matsala a zamantakewa ta aure, kuma yana kawo taɓarɓarewar tarbiyya. Yara za su tashi babu tarbiyya kenan. To amma gaskiya wannan hakika kaba'ira ce daga cikin manyan kabirai, ya zama cewa mijin ya yi irin wannan, ko ku a'a su ahalin matar a ce sun je sun hayo kayan ɗaki a kawo a zo a sa, sai kuma daga baya sai kuma a zo a ɗauke sai a kawo wani.
Masu iya magana na cewa ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi.
To ni dai a nawa sanin duk abin da aka ce za ka yi aure ka kawo aro a ciki, wato ƙarya kenan, kuma duk wani abu da aka shirya shi a tubalin ƙarya baya yin kyau. Saboda haka ban ga amfanin ka kai abin da baka da halin shi ba. Ita yarinyar da kake nema idan ta san aljihunka, to menene na yin ƙarya? To masu kallo, kar in cika ku da ɓarin zance, za mu je hutun takaitaccen lokaci kamar yadda muka saba a shirin namu. Idan mun dawo shirin zai ci gaba.
Banki zai ce surukin ki da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwarka? Ai budurwar za ta noke ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki.
To barkanmu da dawowa, kar ku manta shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, a bar alfaharinmu kuma a bar alfaharinku ne na sani. Bashi ya zama wani muhimmin ɓangare na zamantakewar al'umma a wannan zamani, domin mutane na karɓan bashin kuɗi ko kuma kayan masarufi don biyan buƙatun rayuwa. Masu hikima kan ce bashi hanji ne yana cikin kowa. Sai dai abin damuwa shi ne yadda wasu ke nuna taurin bashi su karɓa, amma idan lokacin biya ya yi sai ya zama abin cece-kuce da tashin hankali. Me ke haddasa wannan ɗabi'a? Shin rashin hali ne, sakaci ne, ko kuwa rashin cika alkawari? Ku biyo mu cikin wannan rahoto domin jin ta bakin masu ruwa da tsaki da kuma ganin yadda lamarin ke gudana.
A mafi yawan lokuta, bashi hanya ce da ke taimakawa mutane wajen shawo kan matsalolin rayuwa da ke cike da wata buƙata ta gaggawa. Wannan ne ya sa mutane ke taimakon juna da kuɗinsu cikin amana da kyakkyawar niyya. Sai dai duk da wannan alkhairi, akwai wasu da suke mayar da karɓar bashi al'ada. A gare su neman aro ya zama ruwan dare, amma idan lokacin biya ya yi sai su fara ba da uzuri ko kuma su guji wanda ya ba su bashin. Wasu ma kan ci gaba da neman sabon bashi daga wasu, alhalin ba su biya tsofaffin basussukan da ke kansu ba. Wannan ɗabi'a kan haifar da rashin amana, tana kuma sa mutane su daina taimakon juna saboda tsoron kada a ci amanarsu.
Sai ya zo da matsala, a zo a ta turka-turka, ƙarshe mutum ya ce ya tura akawun namba kaza a turo ma kuɗi, sai an je kuma sai ya ga abin ba haka ba ne, abu ya zo da yaudara. Duk muna fuskantar irin wannan matsalar.
Yawan karɓar bashi ba tare da mayarwa ba na lalata mutuncin mutum a cikin al'umma, domin idan aka rasa amana, komai girman dangantaka ko kusanci, mutane kan fara kaucewa hulɗa da irin wannan mutum.
Dai muna tare da jama'a da yawa, wani zai zo ya roƙe ki Allah annabi ki bashi bashi, ko kuma ya ce miki sai ƙarshen wata zai biya ki. Wani tsakani da Allah yana biya, wani kuma wallahi ba zai bayar ba. Don ni yanzu kin gani, akwai wanda nake bi 20,000 bashi, akwai mai 35, akwai mai 40. Wani kuma sai yana da shi ma zai zo ya ce ba ni abinci zan ci, ko kuma ba ni da kuɗi wance, dan Allah ba ni abinci, idan na samu zan baki. To wani zai bayar, wani kuma gaskiya ba zai bayar ba. Don wani ma da ya karɓa ma ya nuna ma ba zai bayar ba kwata-kwata, cewa ya ƙarfi ta cinye, ba zai ba da ba. Sai na ce to ba komai. Ko ɗazu ya aiko in bashi nama, na ce ba ni da shi.
Kala kala. Ƙalubale, zubo, ka zuba ba kuɗi. Wani ma ba zai gaya muka ba shi da kuɗin ba sai ya ci. Sai ka neme shi ka rasa. Wani kuma zai tara zubo zubo, ai zan bayar ma ba za a bayar ɗin ba. Daga ƙarshe ma in ka je ka tambaya ma zai zama rigima. In ka ce ba za ka bani kuɗin ban barka da Allah, zai ce ƙwarai. Banni da Allah. Wallahi na rantse da Allah abin da ake fama kenan. Ba za ka bani ban barka da Allah, ƙwarai ki bani da Allah.
Haka kuma, cika alƙawari biyan bashi na nuna gaskiya na riƙon amana. Idan mutum ya fuskanci wani jinkiri, yana da kyau ya sanar da wanda ya bashi bashin tare da neman ƙarin lokaci cikin ladabi da mutunta juna.
Gaskiya wasu suna biya, wasu kuma ba sa biya, wasu ma sun cinye. Akwai wanda dai na ba bashi gaskiya ƙarshe har station. To kin ga ba kyau, dangantaka ta ɓaci tunda an yi an ya biya yaki. Yawwa, to kin ji dai a taƙaice.
Kan lokacin tun da shi bashi da ke gani hanji ne, yana cikin kowa ai, kuma in baka bayar ba matsala ne.
Wallahi wani in ya ara lafiya ƙalau za ku rabu, wani kuma idan ya ara da faɗa ma. Nan kin ga hannuna nan ma yau ba 'yan kwanaki ba akan bashin muka yi faɗa. Kuɗi na ne ya karɓa, aiki muka yi da shi, ya ce in taimaka in ara mai 4,000 na bashi, kuma ya samu kuɗin yake ƙyashin ya bani. Na je ina ya bani ya bani na abin da har ya kai mu da faɗa. Kin ga har rauni, kin ga raunin da na ji a hannuna, amma dai na karɓi kuɗi na gaskiya. Idan ba zan iya, yawwa, ba zan iya haƙura in bar mai tun da yana da shi, yana da yanda zai yi ya bani.
Dan na ɗau alƙawari gaskiya duk mutumin da zai zo in ɗauki bashi ko wani abu bashi na daina. Magana ta gaskiya, sai dai ina da halin taimako in taimaka ma.
Shi yasa mu ma muke jin tsoro wani zubin in za mu ba da bashin muke ɗar ɗar ɗar. Wani ba wani yana neman taimakon kuma idan kika bashi ba zai bayar ba, wani kuma za ki ga saboda abin da aka yi miki kika ji zafi, wani ko da zai bayar din sai kin ji wani iri dai kan ki bayar. Gaskiya sometimes wani zubin ma gaskiya ba na bayarwa.
Kodayake rayuwa na iya kawo ƙalubale da ke hana mutum biyan bashi a kan lokaci, malamai da masana na ƙarfafa mutane su kasance masu gaskiya da cika alƙawari gwargwadon iko, domin amana tana daga cikin ginshiƙin kyakkyawar zamantakewa. Hausawa kan ce, amana ta fi kuɗi daraja, domin kuɗi na iya ƙarewa, amma mutunci da amana su ne ke tabbatar da darajar mutum a cikin al'umma.
Kamar yadda masu iya magana ke cewa, ana wanke kwano ne domin tuwon gobe. Idan ka ci yau ka hana, gobe wa zai baka? So shawara na a nan shi ne, idan an ci bashin nan, don Allah idan an samu a dinga daurewa ana biya, saboda gobe idan ka je nema a samu a baka. Shan magani na da muhimmanci wajen neman waraka daga cututtuka, amma me ya sanya mutane ke shan magani ba tare da neman shawarar likita ko sauran ƙwararrun masana kiwon lafiya ba? Masana sun bayyana cewa wannan ɗabi'a na ƙara yaɗuwa a tsakanin al'umma, lamarin da kan haifar da illa ga lafiya maimakon samun waraka. Wasu kan ƙara kamuwa da wasu matsalolin lafiyan sakamakon amfani da magunguna ba bisa ƙa'ida ba. Muhammad Isa Aliyu ya yi nazari kan wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa wa shirin Gani Ya Kori Ji.
Ciwon kai, tari, zazzaɓi ko ciwon jiki ga mutane da dama abu na farko da suke fara yi ba zuwa asibiti ba ne, sai dai zuwa kantin magani ko wajen masu sayar da magunguna. Wannan ɗabi'a da aka fi sani da shan magani ba tare da umarnin likita ba ta zama ruwan dare duk da gargaɗin da ƙwararrun ma'aikatan lafiya ke yi kan illolin da ka iya biyo baya.
Ganin cewan
Wannan abu ya soma zama ruwan dare, hakan ya sa muka fito kan titunan Kaduna domin mu ji ta bakin jama'a, shin suna shan magani ba tare da sahalewar likita ba ko a'a?
Ƙwarai kuwa, ba so ɗaya ba so biyu ba.
To me dalili?
A to, ya fi araha ai. Da ka je ka samu likita bayan ka san abin da ke damunka, sai ka sha magani kawai.
Wani lokacin ma ba kuɗin ma zuwa asibitin ma, sai kawai in sha maganin da ana siya a chemist kawai.
Ko yanzu dai da na je ciki na na ɗan mun abu, na je na saya magani na sha dan Allah.
Kamar ciwon kai haka, ko kuma na ji gajiya mun yawa a jiki, so sai in sha Panadol ko in sha Sodrex, sai in kwanta kamar na tsawon kamar awa 1 ko 2 haka, in na tashi sai in ji daidai.
Irin waɗannan amsoshi da muka samu daga bakin mazauna jihar ta Kaduna ya sa za mu garzaya asibitin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa domin jin ta bakin malaman asibiti ko kuma likitoci kan shin hakan ya kamata ko ba haka ba.
Ya aiki? Alhamdulillah, masha Allah.
A nan na haɗu da Dr. Muhammad Gidado Ibrahim, ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa wanda ya kula da marasa lafiya da dama da suka fara shan magani ba tare da umarnin likita ba, amma daga baya lamarin ya rikiɗe zuwa matsalolin lafiya masu tsanani, ciki har da dogaro kan magani da kuma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi.
Akwai wasu abubuwa da yau da gobe mutane suke mu'amala, kamar rayuwa ya sa mutane suna kan samu kansu a wani yanayi. Misali, sai ka ga mutum ya ce ba na iya bacci, ko abubuwa suna damunsa, ko kuma wasu abu ya yana da matsalan bacci, ko kuma wani ya ce yana yawan samun ciwon kai ya rasa menene. Hasali ma ka je yana damuwa, sai ya je kusa ko chemist ko mai ce da Allah ba na iya bacci, sai a ce ga wannan maganin ka sha. So wasu daga cikin magungunan da mutane suke mu'amala da su magunguna da za su iya sa abin da ake ce ma kamar dependence. Ka fara shan magani yana taimaka maka, sai ya zo ya zama ma illa. Kuma na faɗi wasu kaman alamar rashin lafiya ne da suka fi zama kaman hanya na shiga wannan abun, ba su kaɗai ba ne. Amma dai yawanci za ka ga mutum yana da matsalar bacci, ko ya ce kanshi na yawan ciwo, sai ya je a ce a bani maganin in yi bacci. Da an samu wannan kuma alaƙa tsakanin mu'amalarsa ko na bacci ko na samun sauƙi da wannan maganin, so abu ne da yake da wahala ko kuma matuƙar bari. So in mutum har ya ga cewa ya je ya samu magani don wani lalura, kuma ya ji sauƙi, so amma kuma laluran ya sake dawowa. So abin da ya fi a'ala shi ne ya je asibiti a fahimci menene ya jawo masa wannan matsalar.
A wata ziyara da na kai wani kantin sayar da magani, ta nuna irin lokutan da mutane suke shigowa domin sayen irin waɗannan magunguna.
Yawanci ana zuwa da sassafe saboda wasu sun kwana da zawo ko da zazzaɓi. Yawanci maganin malaria ko kuma na zawo. Sai kuma da yamma ana yawan zuwa siyan maganin mura na zazzaɓi ɗin.
Ko da yake shan magani ba tare da umarnin likita ba na iya zama mafita cikin gaggawa, illolinsa na iya yin muni a nan gaba. Zuwa cibiyar lafiya na iya ɗaukan lokaci, amma hakan na tabbatar da sahihin gano cuta da kuma samun maganin da ya dace, har ma da kwanciyar hankali. Sannan kuma ziyartar asibiti akai-akai domin gwaji na taimakawa wajen gano matsalolin lafiya tun da wuri da kuma kaucewa matsalolin da za su iya haifar da faruwarsu. Domin lafiya ba wai kawai magance ciwo ba ne idan ya zo, har ila yau tana nufin ɗaukar matakan kariya domin ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.
To, shawara ga masu irin wannan hali, da ka ji ciwon kai ko zazzaɓi, maza a tuntuɓi likita ba tare da an sha magani, ƙila za ka sha maganin ne ma wani ciwon daban, sannan kuma ba wannan ciwon ke damunka ba. To masu kallo, a daidai wannan lokaci zan naɗe tabarman shirin, sai dai in ce sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ni ce taku har a kullum Ruƙayyatu ‘yar Mujahid da ke cewa ku huta lafiya.
NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran namu na wannan lokaci.